Kai kaɗan kai kaɗai ka san me kake ji a cikin san abin da kake so. Ba kwa ganin sa da tunaninsa a cikin bege da son wani abu a duniya, yayin da wani kuma in ya ji labarin abin da ya damu wancan sai ya yi ta dariya ya ce ga wani na ɓata lokacinsa. Kwa ganin cewa wannan jarrabawa ce daga Allah? Ina yawan faɗin matar da in ka ba wa wani zai ga duk duniya, in dai ka ba shi kyautar wannan matar ka fi kowa ƙinsa, don kwata-kwata ko sunanta baya ji a kama, baya so a kama, sai ya kwana yana kuka don an ba shi abin da baya so. Ita ɗin dai kuma ga wani can ya kasa bacci shi kuma saboda ita. Babu izina a cikin wannan? Sai ka ji wani ya zo yana magana ya nemi aure a wani wuri bai samu ba, sai ka ji wani na ce masa, akan me za ka ɓata lokacinka akan neman auren wancan hatta isa? Saboda me? Saboda yana ganin cewa ba ta kai a ɓata lokaci a kanta ba. To kamar yadda mutane suke kallon so a cikin al'amarin kuɗi da mata da sauran kayan ƙauna, haka nan masoya manzan Allah suke jin irin wannan ɗanɗanon cikin ƙaunar manzan Allah. Ba ku ji Shekul Islam ba ya ce hawal Mustapha Muktari khalata mudmari wa kulli wa juz'i fahwa sirri wa Masari iza da'a daw'ul badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari wa azkuruhu inda al-agani wa iz ala muzaqun fa hu umri muzaqi wa muskiri wa azkuruhu inda al-bala wa naqidihi wa azkuruhu fi gaibati misla mahdari wa azkuruhu inda al-habibi falam akun li'ansahu waqta al-ajnabi al-mukaddari ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه المدثر. Yace san manzan Allah ni fa ya shiga zuciyata, ya mamaye ni gaba ɗaya. Idan hasken farin wata ya haska, baya tuna min hasken kowa sai hasken manzan Allah. Yace ni inda za a ban wani abu mai zaƙi in sha, to daɗin nan ba komai yake tuna min ba, manzan Allah yake tuna min. Irin wannan so shi ne dai sahabban manzan Allah suka yi wa manzan Allah. Innahu ahabbu ilaina, inji Sayyidina Ali, min amwalina wa auladina wa aba'ina, wa huwa ahabbu ilaina min al-ma'il barid inda zama. In mun ga 'ya'yanmu mun fi son manzan Allah akan 'ya'ya. In mun ji dukiyarmu a cikin al'amarin annabi, Da hidimta wa manzan Allah, fata ma muke dukiyar ya zama cikin al'amarinsa ne, sai ya zama iyakar abin da suka mallaka, iyakar abin da suka mallaka. Idan manzan Allah ya ce ga wata hidima a zo a yi, za su iya tattarowa dukkan dukiyarsu su zo su bayar. Za su iya barin mahaifansu, za su iya barin garinsu, su bar ‘yan uwansu, su bar danginsu, su bar abokansu, su bar gidaddajinsu, su bar gonakinsu, su bar kasuwarsu, su tashi su bar wani gari kamar garin Makka, su koma garin Madina, inda ba su da iyaye, ba su da ‘yan uwa, ba su da dangi, ba su da dukiya, ba su da komi a cikin garin, daga su sai rigarsu. Sun bar rayuwa mai daɗi, sun taho rayuwar da ba su san makomarta ba, amma abu mai daɗi a cikin wannan rayuwar shine ga su ga manzan Allah. Mu duba girman wannan lamarin. Waɗanda suke tsammanin gayu shine addini, waɗanda suke tsammanin Madina da wannan dukiyar ba, sai ce abu ɗaya nake nema a wajen ku, in ba ku dukiyar tawa, ni dai ku bar ni in je wajen manzon Allah. Ka duka da dukiyarka duka, domin yadda. Sai ya ce ni ma na yadda ku ɗauki komai inda za ku bar ni da manzan Allah. Sai gashi ya taho a matsayinsa na babban muloniya da ake buga misali da shi wajen arziki. Yau gashi ya shigo cikin garin Madina, ko naira ɗaya ba shi da ita. Yana zuwa gaban ma'aikin Allah, zai ba manzan Allah labari ya sai da kansa, ya ƙwato kansa, ya yi hijira da dukiyarsa, ya zama dukiyar ta fanshe shi. Kafin ya buɗe baki ya yi magana, manzan Allah ya ce masa, rabihal bai'u ya Aba Yahya. Kafin ka zo, mala'ika Jibril ya zo ya ce a faɗa Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibad. Ya sai da kansa dan neman yardar Allah. Ba shi ba, za ka samu cikin sahabbai irin su Mus'ab, wanda dan tsabar iya wankansa a garin Makka hajjira ake a gaya lokacin wanka yayi ado ya fito dan a ga irin kwalliyar da zai. Irin matasan nan 'yan gata da za a na ce masa ɗan hajiya ko ɗan alhaji, wanda shi ba sai ya je gona ba, ba sai ya yi komai ba, kawai ana ɗinka mar abin da ransa yake so. Duk abin da ya fito na yayi za a siya mar a gidansu. To haka mahaifiyarsa take masa. Ya bi ma'aiki, yana bin sa, sai mahaifiyarsa ta ce daga yau ba za ta ƙara siya masa ko da riga ɗaya ba. Sai yana tare da Annabi. To yau gashi ita irin san da take masa ta daina ci, ta daina sha, sai ya rabu da manzon Allah. Ya ji labari, ya zo ya kama ta, ya kai ta inuwa, ya zaunar da ita. Ko abinci ya ba ta ta ci, ya ce kin san abin da ya sa na kawo kenan na zaunar da ke? Ki zauna cikin inuwan nan, ki ci, ki sha. Manzon Allah ba. In dai dan kin zauna cikin rana ne zan rabu da shi, to wallahi ba zan rabu da shi ba. Kar ki ƙara wahalar da kanki, dan ba zan rabu da shi din ba. Shi ya fara yin hijira.
Ranar da ya yi wafati, ya yi shahada a yaƙin Uhud, ma'aikin Allah, kowane sahabi ya ga ya yi shahada sai ya taya shi murna. Da ya zo ya ga Mus'ab a kwance, ya ce, "Ku rufe mai fuska." Aka ja mayafi aka rufe fuskarsa, sai kafar ta buɗe. Ya ce, "Ku rufe mar kafarsa." Aka ja mayafi don ya rufe kafar, sai fuskar ta buɗe. Mazala sai fashe da kuka, ya ce, "Mai adon da ake jira a ga irin wankansa ya yi jifa da duniya, ya yi jifa da ƙyalƙyalin duniya, ya zaɓi Allah, ya zaɓi manzan Allah. Yau gashi ya tafi, mayafin da za a lulluɓe shi ma ya marƙaranci." Bayan wannan lokacin mahaifiyarsa ta zo ta musulunta, ta shiga addinin musulunci da sauran 'yan uwansa. Ba wai jin daɗin duniya da samun walwala da wadata shi ke nuna ƙarfin kai na Allah ba ne. Yadda za ka iya tabarru'i da abin da Allah ya baka na lafiyarka, na dukiyarka, na 'ya'yanka a cikin hidimar addini, to wannan shi ke nuna kai ɗin na Allah ne. Wannan shine misalin abin da sahabban manzan Allah suka yi. ‘Yan uwa, kullum ina jan hankalinmu, shi addinin musulunci ba zance ba ne. Yau duniya ta cika da surutu. Kana magana da matashi sai ce ma shi fa yanzu addini yake irin na annabi da sahabban annabi. Ka kosan addinin sahabban annabi? Addinin sahabban annabi ba wasa ba ne. Addini ne na tarihin waɗansu mutane da aka same su a cikin wata rayuwa ta ɓarna, wanda tsaban nagartarsu sai da suka zamo tamkar waɗansu mala'iku a ban ƙasa. Tarihin waɗansu mutane da gaba tsakaninsu, faɗa tsakaninsu ya kai mawadda abin da bai kai a yi faɗa a kansa ba, za su iya ɗebewa tsawon shekara 20 ko 40 suna faɗa. Su ne mutanen da suke wasiya da gaba: mu gidanmu ba ma yi da gidansu wane da wane da wane da wane. Don haka mahaifi zai rasu ko kaka zai rasu, ya yi wa 'ya'yansa wasiya ya ce, "To kun gan mu dai muna ta yaƙi da su wane ko? To ni ma yaƙin nan na gada ne daga wajen kakana wane, don haka kuma ku ci gaba." Akwai wanda tun da aka haife shi yaƙi ya tashi ya ga ana yi, ana goyonsa a je wajen yaƙi a zo da shi, har sai da ya zo zama kwamandan yaƙi. In ka tambaye shi akan me, ce mu ma tashi muka yi muka ga ana yi, mu ma muke yi. Amma manzan Allah ya zo ya mai da wayannan mutanen masu gabar tsakaninsu. Don Allah ‘yan uwa, mu ji addini. Masu gabar fa suka koma suna ƙaunar juna, ƙaunar da za ka ga ɗan ƙabilar da ake gaba da waccan ƙabilar, maimakon yawa ya zamo yana neman jininsa, sai ka ga ya zo ya ɗauko dukiyarsa da ya mallaka, ya ɗiba ya raba ta gida biyu, ya ce wancan ɗan uwan nasa ya ɗau rabi, ya ɗau rabi. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum yana so, yana so, amma dan ɗan uwansa ya ji daɗi sai ya haramta wa kansa. Ka ga ɗan uwa su musulmi Wannan fa ba wai muna maganar ɗan uwa musulmi wanda kuka fito dangi ɗaya ko ciki ɗaya ko a'a, ba wannan ba. Ɗan uwa musulmi kawai dan an gan shi ya amsa sunan musulunci, in ya zo garin Madina za su ba shi gida, in bai da gida za su ba shi, idan ba shi da jari za su ba shi, idan ba shi da gona za su ba shi, duk abin da ya rasa na alkhairi za su yi ƙoƙarin ɗaukowa su ɗauki wannan abin alkhairin su bashi don tabbatar da zumunci da ƙaunar juna, har ta kai ga Allah ta'ala yana buga misali da su cikin ƙaunar juna. Wata rana, irin faɗan da aka yi a zamanin jahiliya na Ausu da Khazraj, wani Bayahude ya zo don ya tada wannan fitinar, sai ya kalli 'yan kabilar Aus suna zaune da Khazraj, da ba a ga maciji, amma tun da manzo Allah ya zo yanzu yau ya haɗe su, sai ka ga ɗan Ausu da Khazraj ana rungumar juna. Sai kawai Bayahudan ya zauna, sai yake faɗa wa 'yan kabilar Ausu ana zaune, sai ce, yanzu gashi kun shiga addinin Annabi Muhammad. Suka ce mun shiga. Ai na tuno wani yaƙin ku da aka yi zamanin jahiliya, da Ausu suka kama ku ko Khazraj suka muku duka a wuri kaza. Su ma 'yan Khazraj sai ɗayan sai tashi ya ce, ai mu ma mun rama, ba an yi yaƙi kaza da kaza ba wanda muka same su muka musu kaza? Sai ɗan Ausu ya taso yana, to ai bayan wannan yaƙin mun ƙara yaƙi kaza da ku muka muku kaza. Wannan yana faɗa har sai aka ce kai a tashi manto, ai dan ma'aiki ya zo garin ne, in an isa a zo a kuma ƙara gwabzawa mana a ga waɗanda za su yi nasara. Jabir bin Abdullahi ce muna gida muka ji an ce faɗa ya kaure tsakanin 'yan ƙabilar, muka je muka ɗau takuba, kowa ya ja daga, Ausu suka za daga, Khazraj suka za daga, ana ƙoƙarin a kaure da faɗa. Ma'aikin Allah yana zaune aka ba shi labari ga sahabban ka can Ausu da Khazraj sun ɗau makamai za su yi yaƙi a junansu. Ma'aikin Allah ya tashi ya hawo dokinsa. Jabir yana suranta yadda ma'aiki ya taho, ya ce cikin wani yanayi da tsantsar kwarjini, ya ce sai ya keto tsakaninmu, ba ce mana ya yi ku ajiye takubanku ba, yana shiga tsakaninmu da sautinsa mai isarwa. Shi kuma kasan sautin manzan Allah sauti ne ba da ƙarfi ake magana ba, amma kuma na ƙarshen gari ma yana jin abin da ake faɗa. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce ya taɓa jinsa ya shigo masallaci, waɗanda suke tsaye kawai sai ji manzan Allah ya ce musu ijlisu, ku zauna. Ya ce shi kuma a lokacin yana wajen gari zai tafi gona, yana hanyar gona kawai sai ji manzan Allah yana ku zauna. Sai kawai da safe ya nemo inda yake, yana cikin tafiya ya ji annabi ya ce ku zauna, kawai sai ya zauna. Sai da yamma wani ya gan shi ya ce masa ya kake zauna? Nake tun safe na jiyo manzon Allah ya ce a zauna, ina jira ne in ji ya ce a tashi. Ya ce an riga an tashi, ai an riga an tashi. Sai ya shigo tsakanin sahabbansa kowa da takwabi, sai aka ji shi yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Iz kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Jabir ya ce bai kai ƙarshen ayan nan ba, ga takobi a hannunmu, amma yana karanta Alƙur'ani saboda tsabar daɗin saƙonsa da irin abin da aya take ƙunshe da shi na ƙaunar juna. Ba mu san lokacin da muka sauko akan dawakanmu ba, muka jefar da takubanmu muka rungume juna. Manzon Allah yana kaiwa ƙarshen aya, kowane ɗaya daga cikin Ausu ya kama ɗaya daga cikin Khazraj ya rungume shi yana ƙaunarsa. Shi annabi ne da ya samu tsakanin al'umma don ya farfado da ƙaunar juna, don ya farfado da tsarin rayuwa. Ina faɗi Ga mutanen da Allah ya jarrabe su da shigowa cikin garuruwanmu, suna tada fitina tsakaninmu, suna haddasa gaba tsakaninmu da sunan addini, suna da'awar cewa suna kan sunnar Manzon Allah. Ku ba su labari, annabin da suke da'awar suna kan sunnarsa ba haka yayi addini ba. Yadda yayi addini da ya shigo garin Madina, ba wai musulmin da suke da ce Bayahude ƙarshen maƙiyin musulmi kenan. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda allazina ashraku. Yahudawa tare da kasancewarsu maƙiya addinin musulunci, maƙiya manzan Allah, maƙiya ci gaban musulmi, amma manzan Allah ya kira su, ya kira mushrikan garin Madina, ya kira Kiristoci na garin Madina. Mutane suna cewa Allah uku ne, amma annabi ya ce ku zo mu zauna. Wayancan suna Uzairu ɗan Allah ne, annabi ya ce ku zo mu zauna. Ni ina kan addini na na kaɗaita Allah, ku kuna kan fahimtar ku na juyayyen addini da muke gani, amma ina kiran ku, zama ya haɗa mu a garin nan. Wannan zaman da ya haɗa mu garin Madina zai yi nasara ne idan ya zamo akwai ƙaunar juna da tsari tsakaninmu. Na ji daɗi ina magana nan mai gari yana nan. Wallahi mai gari, kuka ɗabbaka wannan a garin Sunkuyi, ba wai a zamaninka ba, har alkiyama ta tashi, in dai tsarin nan ya ɗore, mutanen garin Sunkuyi za su dinga yi maka addu'a. Shi al'umma ku sani, nasara a zamantakewa ba ta taɓa samuwa kowa ya ce gidansa da 'ya'yansa. Haɗin kai da ƙaunar juna da shimfiɗa tsarin zamantakewa shi ke kawo nasara. Manzon Allah ce wa Yahudawa, muna da matsalar tsaro, ku zo mu rubutu akan ya za mu samar da tsaro a garinmu. Wannan tsaron ya haɗa da ya za mu tsare gonakinmu, ya za mu tsare kasuwanninmu, ya za mu tsare dukiyoyinmu, ya za mu tsare iyalanmu da gidaddajinmu, ya za mu tsare garinmu daga gurɓatacciyar tarbiyya. Wani ya tashi ya lalace a cikin gari, shi kenan sai a ce ai ɗan gidan wane ne, ana tsoronsa, ba za a mar magana ba. Idan majalisar unguwa ko majalisar gari tana da ƙarfi, to za ta iya canza tunanin wannan yaron da shi da mahaifinsa. Idan matsalar ta shafi jahilci ne, mutanen gari za su kai shi makaranta. Idan ta shafi tsawa ne, za su yi masa tsawa. In kuma ta shafi ladabtarwa ne, zai iya faɗa da mutum ɗaya, amma ba zai iya faɗa da dukkan garin gabaki ɗaya ba. To da harshen mutanen gari, yaron ka da ya fara shaye-shaye, lalle muna so a ɗauki mataki iri kaza da kaza a kansa. To ina da yaƙini ba za a samar da wannan tsarin a shekara kuma a zo ana kukan cewa a gida kaza akwai yaro kaza ya damu mutane ba, ba zai yiwu ba. Dan yanzu mutanen gari ne suke da iko wajen canza tsarin zamantakewarsu. Haka ne manzon Allah ya ce a dawo janibin tattalin arziki, mu kulla tsari na zamantakewa akan yadda ciniki da cinikayya za su na kasancewa. Ana sai da abu kaza da abu kaza don mu rayu. To mu tabbatar da cewa da abincinmu da dukkan wani abin more rayuwarmu muna da kyakkyawan tsari a kansa. Wannan tsarin zai taimaka har a janibin lafiya. La'alla ana da wani tsarin taimakekeniya mai ƙarfi ta yadda wani wanda ya gajiya ba shi da lafiya za a iya taimakonsa, ta yadda wani wanda ya gajiya ba zai iya aurar da 'yarsa ba, Sai gari ya haɗu. Wannan ina haɗa wasu abubuwa ne. Shi haɗuwar manzon Allah da mutanen can Yahudawa an yi ta ne akan zaman lafiya, samar da tsaro, inganta tattalin arziki. Ni kuma ina ƙara mana a matsayinmu na muminai, za mu iya ƙarawa har da abubuwa da yawa waɗanda suka shafi zamantakewar mu, waɗanda suka addabe mu. Wancan yana kuka a kai, wancan ma yana kuka a kai. Ya zama muna da majalisar ƙoli ta gari da za ta dinga tattauna waɗannan matsalolin. Sannan kuma ba kawai zama ne na a haɗu mu ci mu sha mu tashi a yi hira a yi dinga kawo matsala. Kake ba yadda za a yi in fahimce ka a matsayin jakadan manzan Allah da ana bani labari hatta waɗanda ya saba da su a addini yana kyautata mu'amala da su. A nasaran Najran sun zo garin Madina, suka ce za su gana da annabi, za su tattauna da shi, za su zo su ma tambayoyi akan musulunci. Suka shigo masallacin manzon Allah, suna yi wa annabi tambaya yana ba da amsa, suna yi yana su irin na coci yayi. Manzo Allah ya ce sahabbansa, to lokacin addu'o'insu yayi, ku tashi mu fita mu bar musu masallacin, idan sun gama sai mu zo mu ci gaba. Masallacin nan bayan an yi tattaunawar, manzon Allah ya gama gamsar da su da komi, ba su yadda ba. Shine sababin saukar suratu Ali Imrana. Tattaunawar manzon Allah da nasaran Najran shine sababin tattauna da su, an ba su dukkan waɗansu tsare-tsare da za su tabbatar da abin da suke kai ba gaskiya ba ne. Amma ba da lokacin addu'ar su yayi, suka ce za su yi addu'o'insu, wanda wannan addu'a akwai shirka a ciki. Dan Allah, misali nake, ka kaddara wasu ne da ba su fahimci waɗansu ba, ka kaddara 'yan ɗariƙa ne da wasu, sai lokacin wazifa ya yi, a ba wa 'yan ɗariƙa dama a wannan masallacin su yi wazifa, bayan an gama wazifa a ci gaba da tattaunawa. Ai abin da za a ce, ai dama akan wazifar muke faɗa, ba za ku yi ba. Amma shi manzon Allah ba haka yake ba. Saboda me? Addinin musulunci da da'awar musulunci. Dan Allah abokaina matasa, mu sa wannan a cikin zuciyarmu, mu daina ɗaukan cewa saɓanin addini kamar musun ƙwallo ne. Ba haka ba ne. Ita da'awa, hikima ita ce take gina da'awa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga addininka, addinin da aka aiko ka, hanyar ubangijinka, da hikima. Menene hikima? Yanzu dan Allah zan ba mu misali, saboda na ga dattawa su yi mun afuwa, akwai abokai na matasa ne da yawa, su kuma sun fi ganewa yare irin nasu, ba kowane yare suke ganewa ba. Saurayin da ya je neman aure wajen yarinyar da ba ta son sa, ya yake? Zai dinga zuwa mata kullum yana mata masifa ne? Idan zazzafa ne a gidansu, in ya je wajenta ya fi ruwa sanyi. Ko kun san dai usulubin da zai yi amfani da shi ko? Idan marowaci ne, in ya je wajenta ya fi kowa kyauta. In kazami ne, in ya je wurinta ya fi kowa tsafta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka ga wannan udu'u ila sabili baitika ne, ba udu'u ila sabili rabbika ba ne. Wannan sabili baitika ne, hanyar gidanka ce, ba hanyar ubangijinka ba. To tunda hanyar gidanka kana ina kuma ga hanyar ubangijin da ya kage ka, addinin nan nasa ne, sai ce ma ga yadda nake so a kira.
Shi addinin nan nawa ne? In ka ce in ba a yi daidai ba wuta za a je, waye zai sa a wuta? To shi ne ya ce kar ka je da masifa, kar ka je da bala'i, ka je da hikima. Ina yawan ba da kissar, ina tsammanin Sarki Haruna Rashid ne ko ɗaya daga cikin sarakuna, wanda ya tada, ina jin wani zazzaban malami mai wa'azi, sai ce a kira shi ya zo ya mar wa'azi. Yana zuwa, yana shigowa fa da dama kasan su a dole mai faɗan gaskiya ne. Shi kuma sarkin maganinsa yake so yayi, maganinsa yake so yayi. Sai da ya shigo fada yana ɓaɓɓata rai, fadawa za su yi wani ita ku ƙyale shi ya shigo ya zo ya yi wa'azi. Malam yi wa'azi. Kai fajirinsa. Sai da ya gama zakin sarki zai shiga wa'azin, sai sarki ce masa, dakata, kafin ka ci gaba ina da 'yar tambaya malam, kafin ka ci gaba da mun wa'azin. Ni da kai da Annabi Musa da Haruna, wa ya fi wani matsayi a gun Allah? Ya ce Annabi Musa da Haruna ba annabawa ne. Ta ni kuma malami ne kawai mai wa'azi. Ya ce to naji, da ni da Fir'auna wa ya fi wani laifi? Ya ce ai kai kawai iyakarka azzalimi ne, shi ko wancan ai ya ce shi Allah ne. Ya ce to kaga abin sha'awa, da Ubangiji ya tashi aiken waɗanda suka fika a wurin Allah, zai tura su wajen wanda ya fi ni laifi a wajen Allah. Bai ce ya ji aje a yi wa wanda ya fi ni laifi magana irin yadda kake ba, cewa ya faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kuma magana layyina, dan Allah ka ji kalmar layyinu. Fir'auna ba, Fir'auna, ka san akwai bambanci tsakanin wanda zai sa itace ya ce shine Allah. Shi Fir'auna cewa ya yadda akwai wani ubangijin ba shi ba, amma shi shine na ɗaya, shine na sama. Ana rabbukum al'ala, shi shine na sama, shine na ɗaya a alloli. A tarihin duk wanda zai yi iskanci a duniya, za a yi iskanci sama da wannan? Wanda idan ba a yi ruwa ba suka wasu kamar magana zai ce laifi kuka mu, sai an yi ruwa ya ce na huce. Kuma hakan Allah yana kallonsa, yana shimfiɗa waɗannan abubuwan ya sauko mar azaba ko bala'i, sai ce wa Annabi Musa, a idan kuka je ku faɗa mar zance mai daɗi ko ya wazanto. Wai Allah ke wai abin tambaya anan, shin Allah bai san cewa annabi wannan Fir'auna, Allah ba ya fi kowa sanin cewa Fir'auna ba zai ba da gaskiya ba? Allah ya san cewa duk abu in za su kwanta Fir'auna yana taka su don tausasawa, ba zai yarda da kaɗaita Allah ba. Allah ya san a kafirci zai mutu, amma sai ya ce a hakan ma dai a zai mutu a kafircin ma dai. Ƙur'ani zancen waye ne? Shi da Allah ko ya tazakar a yau sha'aba zancen Annabi Musa bane, baranta naka ce mai hikaya ake. Allah ne zai tura Annabi Musa, ba yi maganar a mafahuminta ba, a mandokinta ba. Allah zai tura Annabi Musa wajen wanda ba zai shiryu ba, zai tura su wajen wanda ba zai shiryu ba. To wanda ba zai shiryu ba, me ya kamata a yi masa? Kawai a buge shi a wuce. Amma sai Allah ce shi ma wanda ba zai shiryun ba, tun da dai kira za a yi zuwa ga addini na shirya, to a yi mazance mai daɗi, ko ya shiryu ko ya wa'azantu. Haka Annabi Musa ya zo sa Annabi Haruna, ya samu Annabi Haruna, suka tafi kuma suka samu Fir'aunan, yayi ta musu wasa da hankali. Kafircin kuma ana lallaba shi. Wannan fa shine kiran wa? Kiran Allah. Mutane za su ji labarin Adawa, Samudawa, Allah ya sakwa yanzu da wa'adi shekara 950 kana maimaita magana ɗaya, shekara 950. Kai ka zo ba fa ba turo ka aka yi ba, kai ka turo kanka. Ba sa ka aka yi ba, kai ka sa kanka. Waɗanda kake so kai wa magana nan ba wani Allah suke bautawa, Allah suke bautawa. Kawai ba su fahimci abin da ka fahimta ba, to fahimtar da su mana. Sai kenan sai suka zama abokan gabarka. Zagin yau daban, Na gobe daban, na jibi daban, ka ci mutuncin iyayensu da malamansu, ka wulaƙanta su, kuma ka ce wai kiransu kake zo su fahimce ka. Abin haushin sai ka ce a'a, su ɗin dai ba akan na annabi suke ba, kai ne kake kan na annabi. Annabin da zance dai mai daɗi da duk abin da za a yi mar a garin Maka ba abin da ba a yi masa ba. Kai ka ware gefe kuna gulma da kai da abokan ga kuna zagin waɗanda ba su fahimce ku ba. Shi kuma annabi ɗaki yake shiga ya kulle kansa ya kwana yana kuka. Allah ya ce masa, wai duk kukan nan na menene? Kukan shine su Abu Jahal har yanzu ba su musulunta ba, shi ba ya so su shiga wuta. Sun jefe shi, sun zage shi, sun yayi sujjada yana bautar Allah, sun sa an yanka raƙumi, sun ɗauko cikin tsohon raƙumi, kayan cikinsa sun ɗora mar a gadon bayansa, sun ma duk abin da ba su yi masa, amma ya shiga ɗaki yana kuka. Allah ta'ala ya ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin, ko la'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ni fa na ga alama akan waɗannan mutanen ba su ba da gaskiya ba, neman kake ka kashe kanka. Ya kashe kansa dan takaicin ba su ba da gaskiya ba. Suwa? Su Abu Jahal. Yana kuka, yana shiga tashin hankali. Allah ya ce mata ka kwantar da hankalinka, in dai wa'annan ne, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartakum am lam tunzirhum la yu'minu. Ka musu wa'azi ko kar kai, ba za su ba da gaskiyar ba. Da haka Allah ya ce kawai yanzu na yanke ma azaba za a saukar musu. Manzo Allah ya ce a ƙyale su, amma ba za su yi musuluncin ba, a ƙyale mun su dai. Za ka kasa gane mutane da suke nassaba kansu ga addini, suke nassaba kan wani fa in ya jingina kansa ga annabi, ni a wuri na ɓatanci ne. Ka ce rayuwar da kake gurɓatacciya da ta cika da zamba da raini da ƙasƙanci da cin amana da saba alkawari, rayuwar da ta cika da abubuwa munana, amma ka dubi halittar da Allah bai kagi irinta ba, halittar da Allahn da ya ƙage ta ne yake cewa irin da zai yi jawabi kan tadodin wannan halitta sai da ya dinga ƙara waɗansu lalle-lalle kalmomi na taukidi, yana wa'innaka wa ɗinnan kuma inna inna lalle kai la'ala lalle, wannan laɗin ta taukidi, inna ɗin ta taukidi, kafin damir ɗin kai ɗin da kai kai ne da kai ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin halin da kake kai na kyawawan tadodi, waɗansu irin tadodi ne da sun fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Kai wataran laifin za a masa, yanzu za a je yaƙin Uhud, yaƙi ne za a ci, shi bai ce aje ba, bai tsara ba, manzo Allah bai ce ku zo mu je mu yaƙin Uhud ba, su suka ce a fito, ya ce musu kar a ci, suka ce a'a sai an ji. Yace ni na yi wani mafarki na ga wasu daga sahabbai na faɗi sun faɗi. Suka ce ya Rasulullahi a fita dai kawai. To shikenan a fito. Aka fito mutum 1000, an zo filin yaƙin. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce wa ma'aiki shi yaƙin nan ya ga ba wata nasara, komawa gida zai. Ya ɗebe mutum 300 suka koma gida, aka bar su su 700. Annabi da sahabbansa za su tunkari mutum 3000. Maza Allah ya ce kar ku damu, za mu yi nasara, amma nasarar yaƙin nan tana ɗamfare da idan na ce kar kowa ya saba mu, yadda na ce a yi to haka za a yi, kar wani ya saba. Suka ce mun ji mun bi, wane ga wurin tsayuwar ka can, duk yadda za a yi kar ka bar gurin, wane ka yi kaza, wane ka yi kaza. Itara waɗansu ya ce ku hau kan dutsen nan ku tsaya, ga jagoran ku nan, ko nasara kuka ga mun yi ban yadda ku sauko ba.
Da juyin da za a yi, kar ku sako daga kan nan. Suka ce mun ji mun bi. Aka je aka fara yaki. Shi bakin gudu da ake ta ba da labari, ba wai ana zuwa yaƙin da aka yi nasara akan musulmi ba, ai abin da ya janyo wa musulmi faɗuwa nasarar su ce. Strategy da manzon Allah ya tsara, yana tsarawa ana fara yaki kashewa kafira suka gudu suka bar dukiyoyinsu. Aka shiga ana ta ɗiban ganima, sai na kan dutsen nan suka ce ai mu ma za mu sauka. Shugabansu ya ce a manzo Allah ya ce kar a sauka, ya ce duk abin da ya faru kar mu sauka. Suka ce wallahi sai mun sauko, ai riga an gama yaƙi, kuma to me ake jira bayan ba gashi nan ana ɗiban ganima? Yana kar ku saba masa, kar ku saba masa, kar ku yi. Suka ce sai sun yi. Ai ga ta nan ganima ce, nasara ce, an riga an gama yaƙi ba, yanzu gida za a tafi kawai. Suna saukowa, Khalid bin Walid shi dama wa kai sayyidina Rasulullah, wato ma'aiki yana zuwa filin yana kallon su. Haka dai a tarihinsa shi ba mai faɗa ba ne, amma ko kun kai miliyan nawa in za ku yi faɗa da shi kuma ya san yadda za a iya karya ku. Da haka yana kallon su, Khalid bin Walid yana gani sai ce mu tafi. Suna tafiya, ashe waɗannan da ake bi an yi nasara a kansu, shi kuma Khalid da sauran mutanensa sun shigo ta bayan musulmi. Don haka waɗannan suna ga Khalid ya matsa, sai suka tafi kawai da gudu, suna jan musulmi gaba, suna zuwa suka sa musulmi a tsakiya. Shine matsalar da aka samu a Uhud. Sai zama da suke ta jin ana kakkashe su, sai suke nema su kuma inda manzon Allah ɗin ya faɗa musu kan dutsen shi suke nema. Sai da ta kai ga duk yawansu sai da aka neme sa aka rasa, kai sai da aka yi kururuwa aka ce ma'aikin ma an kashe shi. Sahabi ɗaya tak aka bari a wajensa, Ɗalha bin Ubaidillah. A lokacin da ake kan yaƙin, sahabbai gaba ɗaya duk sun baje sun bashi da Ɗalha. Ɗalha a harbe shi, ya ce har a ƙirjinsa an sare shi, an masa sara sama da 80 da wani abu saboda karewa harbi da sara ga manzon Allah. Lokacin da ya samu nasara, ya rako ma'aiki bakin dutse don ma'aiki ya hau. Su waɗannan har mutum ɗaya da aka ce manzo Allah ya kashe a nan, ma'aiki na faɗa ba yadda zai masa ne, ya yi ya yi ya yi ya kauce kare kashe shi, saboda ya ce duk mutumin da girman azaba ta mutum ta kai ni da mawaka suke waƙa kaji ana manzo Allah ya karkashe su, ba shi yake kisan ba, shi mutum biyu ya taɓa kashewa a wajen yaƙi rak, mutum biyu taɓa kashewa. Ya ce baya so ran alkiyama ko kafiri ne ya tashi ran alkiyama zai tafi wuta, a ce wutarsa da zai je gyamban da yake jikinsa a ce annabi ne masa, ya ce wannan azabarsa ai ta yi yawa, dan kar ya shiga wancan azabar baya kisa a wajen yaƙi. Aka ya hau kan dutsen, saboda lokacin da aka fara kaiwa sara har ya kai ga ya an fasa masa fuska ya haƙo da kai, mala'iku ne suka fara sakowa. Shi ko manzo Allah ya ga idan aka bar mala'ikun nan, shi mala'ika umarni kawai ke karɓa, in Allah ya ce a shafe wa'annan kawai shi kenan. Da haka za su fara kisa kawai sai manzo dutse daga hannu ya ce Allah wa'annan nan a ƙyale musu, ba su san da bari su ba za a bari wa'annan kafira tare da to kai ga kafirai sun fasa masa fuska, sun karya masa haƙori, ga sahabbansa sun saba umarninsa, an ga laifin da aka yi wa hadara ya kai ya kawo. Amma ma'aikin Allah sai daga hannu yana Allah dukkan suka gafarta musu, dukkan suka gafarta musu. Walaqad sadaqakum Allahu wa'ada iz tahussunakum bi idh hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu zu fadlin azim. Allah ya ce ya yafe musu abin da suka yi. To wayannan ko kafiran fa, su wayannan an yafe musu. Istus iduna sun mu'minai wala taluna ala adin wa rasul yad'ukum fi ukra. Da haka an gafarta wa mu'minai. To kafirai fa, mala'iku suka ci gaba da saukowa, sai ma'aiki dinka addu'a, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu.
Allah ta'ala ya ce masa laisa laka min al'amri shay'un, lamarin ba naka ba ne, ko in yafe musu ko in musu azaba, sun yi ba daidai ba yau. Manzo Allah yana ta naci, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu, Allah kar a kashe su, kar a sakwar musu azaba, Allah a bar su, a yi musu rangwame, ba su san ne ba ne, da sun san da ai ba za su yi faɗa da ni ba. Allah ya ce mala'iku su dawo. Da suka dawo sai ya ce mala'ika Jibrilu ka koma ka faɗa masa fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ma ɗin ta ta'ajjub, wai kai wata irin rahamar Allah ce ne tare da kai kake tausasa musu irin wannan? Waye ya kage shi? Allah da ya kage shi ne ke cewa wai wace iri ce? Allah irin wacce kai ɗin nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In fada kai mai kaushin zuciya ne, dan Allah mu ci walau kunta fassan galizal, da fusatacce ne kai mai kaushin zuciya, dan faddu min hawlika, da duk sun tafi sun barka. Da haka Allah bai yi shi fusatacce ba, Allah bai yi shi mai kakkausar zuciya ba. In ka ga fusatacce mai kakkausar zuciya, to ba na annabi ba ne. Amma duk wanda ma'aiki ya isa gare shi, to fusata an kai sai na Umar, amma da ma'aiki ya taba su, ya taba su, sai ga wani gwamnan Sayyidina Umar ya zo wajen Sayyidina Umar yana ziyartarsa, ya ga yara suna ta tsalle a ruwan cikinsa, ya ce wa Sayyidina Umar, Amirul Mu'minina, ya haka a gidanka? Ya ce me ka gani? Ya ce gani dai yara suna ta tsalle a jikinka, kana Amirul Mu'minina ka zauna yara suna ta haka wasa da kai. Ya ce kai idan ka je naka gidan ya kake da naka yara? Ya ce ai ni in na yi sallama kowa ma bajewa yake, ai ina sallama kowa zai baje, ina gwamnan ka an isa a zo kusa da ni. Ya kama faɗa sai na Umar sako, ce to ka je ka rana. Yana masauki sai na Umar ya aiko mata takarda ya ce an sauke shi. Ya zo yana kuka ya samu sai na Umar ya ce laifin me na maka sauke al'ummar Annabi Muhammadu ba? Wanda bai tausasa wa iyalansa ba, ba zai tausasa wa al'ummar manzon Allah ba. To kun ga a nan za mu gane saƙon musulunci shine mai da ɗan adam daga gurɓataccen tunani, gurɓataccen tsari, gurɓatacciyar rayuwa zuwa ga mahanga ta gari, zuwa ga tsabtatacciyar mu'amala. Yaro ya san girman babba, babba ya san haƙƙin yaro. Ina mamaki, ina mamaki tsakanin mutanen da suke rayuwa a bariki, wato ina nufin mutanen da suke rayuwa a birane da waɗanda suke rayuwa a karkara, sai ka kasa gane wa ya fi buƙatar a yi wa kowa. Idan ka je tsakanin na bariki da na karkara, kowa yau kuka yake da yara, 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 ta yadda yara ba sa jin maganar iyayensu. Mahaifi zai faɗa, amma ɗan yana ga yana da wata alfarma da babansa bai sai faɗa masa ba. Jiya jiyan nan na faɗa a garin Sambuwal, yau ma ina maimaitawa a nan. Ita fa wato duk yadda kake takamar jin kai na Allah ne, daga ranar da babanka yake da damuwa da kai, in kana so ka gane Allah baya tare da kai, kawai ka je ka ga ya kuke da kai da mahaifanka. Yan uwa, na ba da wannan password din. In dai mutum yana so ya gane ya suke da Allah, ya je ya duba ya ga ya suke da iyayensa. In dai mahaifanka, mahaifiya da mahaifi suna son ka, suna alfahari da kai, to wallahi Allah yana alfahari da kai. Idan mahaifi da mahaifiya suna kuka da kai, suna takaicin da kai, to wallahi Allah baya tare da kai. Duk sallar da za ka yi, duk azumin da za ka yi, duk ibadar da za ka yi, za ka yi dai kamar daidai kake da mai exercise. Kawai kamar kana exercise.
Wanda ya je exercise dan ya tashi daga filin ƙwallon, ya tashi, akwai wanda zai bashi wani allowance? Ina ruwan wani ma da shi? La'alla ma ka kari. To daidai kake da mai exercise, saboda shi Ubangiji ya sharɗanta tsakanin bautarsa da yau iyaye biyayya. Laqad akazna mithaqa bani Isra'ila, ba wannan ba, ba ita ba. Wa iza akazna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini A ita ce ta farko a Qur'ani.
ihsana.
Sai wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Haka qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Duk inda ya sa togaciya ya ce ban yadda ba sai a bauta min, sai ya sa wawu ta adafi, kuma a yi wa iyaye biyayya. Wato kamar shi biyayya ga iyaye shi ke nuna cewa ibada ta ratsa ka. Idan har baka ma iyayenka biyayya ba, to kamar waccan ibada da kake ba a buƙatar ta. Don haka yaddar Allah ta zama cikin yaddar iyaye, fushin Allah ya zama cikin fushin iyaye. Matashi da yake kan ganiyar rayuwarsa, mu tsaya mu buɗe tunaninmu. Dattawa wannan da muke gani a yanzu tare da mu, lokaci zai yi a hankali ana zarar su ɗaya bayan ɗaya. Yau ana baban gidan su wane ne, sai ka dawo wata ran wannan majalisa da kake kallon dattijai a ciki, ka nemi ko mutum ɗaya ka rasa. Ana nan ba ku da dattawan nan, ai da ba su ne dattawan ba, akwai wasu dattawan gadar wasu suka yi. Yanzu nan da nake faɗin haka, wani har ya hararo a cikin zuciyarsa lokacin da yake ganin sa malam wane, su baba wane suna zama suna hutawa, yau ba ɗaya daga cikinsu. To waye zai zauna? Dauri zai zo kanku. Akwai lokacin da wannan abin zai dawo kanku. Yadda kuke ganin wayannan dama ba haka suka yi ba, to kai ne ka shirya wa gobanka. Su dai ko ba komi sun tashi sun ga waɗansu irin kakanni da wasu irin iyaye a daidai lokacin da tsawa ba wai sai ɗan cikinka ba, ɗan makwabcinka ma an kama tsawa zai ji maganarka. Ba wai yanzu su a nasu zamanin da a ce nasu iyayen za su dawo da kakanni su ji labarin cewa wai suna rigima tsakaninsu da su da 'ya'yansu, suna cewa a yi suna mamaki za su yi, wani sai haɗi zuciya ya mutu. Dama za a yi zamanin da za a haifi ɗan da za ka ce masa kar yayi yayi. Da haka su ba su ga wannan rayuwar ba. To insha Allah yadda duk ake gani, kar ka ce to ai abin da baban naka yake maka matsawa ne, ita ce dai kai ma da ai ka matsa masa, ko da baka matsa masa ba, ka matsa wa mahaifanka, ka hana su bacci cikin dare, ka musu kashi, ka musu fitsari, sun yi ta wahala da kai. Jiya nan nake faɗa ina cewa wata uwar sai ta sa ɗa a gaba ta kuka, ta rasa abin da yake damun yara saboda tsabar ƙauna. Yau shi ne ya girma, wai ɗan jika ka yi mun abu kaza, zai ce shi ta matsa masa. Inda yau wahala ake zuwa kowa ya rama wa kowa, ta ce ya rama mata wahalar da ta masa na sati ɗaya, wallahi ba zai iya ba. To da akwai abun kunya, akwai abun kunya matasanmu a ce mun mai da rayuwarmu wai shi ka zama mutumin banzan nan, wai me abin sha'awa ne a ciki? Me abin sha'awa? Shi fa iskancin nan fa, astaghfirullah alazim, ko kai iya naka ne la'alla na garin kun ka ta wani garin a cikin yan iskan, ko ka dan kallo baka isa ka zan fito ba. To nami abin da wani ya riga ya fi ni dama, ai la'alla in ma iskancin yana da wata riba a ce dai kai ne nan ba ta ɗaya a duniya, to a wasu sun fi ka. Akwai inda in aka je wallahi kallo ma ba za ka iya yi ba, saboda an taimaka an shaƙi.
To menene abun burgewa? Waɗanda suka yi nasu ɗin ma za ka ga idan sun girma abin tausayi suke komawa. Rayuwarka ba kwarjini. Musamman musamman ina isar da wannan saƙon da babbar murya, zahira ta shan ƙwaya, ƙwaya da ta zama ruwan dare a garuruwanmu. Akwai abin ciwo, wai kai ba za ka iya aiki a gona ba sai ka sha ƙwaya. Kuma waɗanda wannan abin ba tsarawa aka yi. Abin da mutane ba sani ba, musamman matasa, kaga a cikin ƙwayan nan ba wai lalata tarbiyya ba, har akwai rajawa kanka shekaru. Ba ana fama da ciwon koda ba? Yana ɗaya daga cikin asbab. Kana shan ƙwayoyin da jikinka ba zai iya ɗauka ba. Za ka je wasu shekaru nan gaba kaɗan, tun da kake shan irin wannan maganunuwan masu sa ƙarin ƙarfi da waye da sauransu, za ka je lokacin da kana son ka ɗan samu damar kuma bayan shekaru sun ja, to a lokacin ita kuma ƙwayar ba za ta taɓa yi maka amfani ba, ba za ta taɓa yi maka ba. Na farko dai ka cuci kanka, ka cuci al'ummarka, kuma a hankali ɗan shaye-shaye. Ka yi abin da babanka zai yi alfahari da kai mana, dangi su yi alfahari da kai, ka zama ɗaya daga cikin gwarazan da za ana buga misali da su a cikin gari na. Aha, ɓangaren tarbiyya, ɓangaren sanin ya kamata, ɓangaren girmama na gaba. Jan hankali na na ƙarshe ga masoya manzan Allah. San Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne kara zuba ba. Masoya ma'aiki suna da ma'auninsu da suke auna soyayya da shi. Shi yasa yau da zan fara maulidi in buɗe da wasu baituka, uritu bi khairil khalqi khaira mara'i. Shekul Islam ne yake cewa saboda albarkar san Annabi an nuna min mafi alkhairin abin gani. Ta yaya? Nafa shakka wal aswa wa kulle mira'i. In akwai wani wargi da wasa, idan akwai wani mummunan aiki da nake aikatawa, in akwai wani shakku a cikin zuciyata cikin al'amarin addini, to san manzon Allah ya goge wannan abun a cikin zuciyata. Da ka san Annabi idan ya shiga cikin zuciya yana daidaita ɗan adam ne, daidaita wadda za ka ji kana kyamar duk abin da manzon Allah yake kyamarsa, za ka ji kana son duk abin da manzon Allah yake son sa. Idan ana baka labarin annabinka da kyawawan halayensa, sai ka ji tsaba son da kake wa Annabi, komi naka kana yi irin nasa. Komi ba haka ne so ba. In kana son mutum, sai ka ji duk abin da yake yi kana so ka yi irinsa. Kai wani lokacin har kwalliya ma irin tasa kake so ka yi, har tafiya ma irin tasa kake so ka yi. To wannan ita ce ma'auni na ɗaya a cikin san manzon Allah. Na biyu, ya ce bayan san ya gyara min ɗabi'u, hayyada shauƙi wal mahabbata, sai ka ga yana motsa min begena da soyayyata, yana farkar da ni daga bacci na lokacin da 'yan unguwarmu kowa ya yi bacci. Ya ce ni ko cikin dare ina nan ina ta salati, ina rera bege ga manzon Allah. Ba abin da ke ɗebe min kewa, ya ce sai ta wadata da alƙalamina da takardata, domin warakar zuciyata tana cikin yaban da nake masa. Ba kowa nake yabo ba, Muhammadu Muhtarul Ilahi nabiyuhu, shine Annabi Muhammadu, zababben Allah, annabin Allah, alaiki atat ayatuhu bi thana'i, shine wanda ayoyin Alqur'ani suka zo da yabansa.
Ana yaban manzon Allah, kana ganin kai ba amma ba daidai ba. To duk yaban da za a yi masa kwaikwayo ne, amma karewar yabo wanda ya kage shi ya yabe shi. Shekul Islam ya ce to ko tunda ya zama abin yabo na manzon Allah ne, falam aqfu ghairal Mustafa. Ni, in ji Shehu Ibrahim, ni ba zan bi wani mutum ba in ba annabi ba, ba zan kwaikwayi wani mutum ba in ba annabi ba. In annabi ya yi na yi, in bai yi ba ba zan yi ba. In ya yi umarni a aikata, in aikata, in ya hana, in bari. Lastu taliyan siwa zikirki, ba zan karanta wani abu ba in ba zikiru nasa ba, in ba ambatansa ba, shine alƙur'aninsa. Allah ya ƙara masa yadda. Kullum izu 10 yake, izu 20 yake kullum. Abinda ya yi takara na izu 10, to da daddare da shi zai yi sallah. Maulana shi Ibrahim duk bayan kwana 6 yake sakwar alƙur'ani, shine wannan subu'in nasa. Duk bayan kwana 6, duk bayan kwana 6 in yayi tilawar izu 10 da safe, to da daddare kuma in ya zo, to wannan izu 10 shine zai yi sallah har ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah, bai taba bari ba. Mutane ana zance shi Ibrahim kawai tsammani ne suke haka ce Inyas nan, Inyas nan kawai kiɗa ne da rawa. Inyas to ina ma ya san kiɗan, ina ma ya san rawa. Masu kiɗan ma suna yana cewa shi Allah bai jiwo ƙaran kiɗansu ba, shi kawai manzon Allah yake tunani, bai san suna yi. Wasu na cewa ai akwai annabi, akwai wani annabi. Ita ce dan Allah har akwai buƙatar ma a tattauna akan annabi da wani annabi, wai an ce wani wasu suna bin wani annabi. Ya ce yanzu wannan magana ma ta tattaunawa ce? Ai masu zargi na yake su daina zargi na, iyakata shine kwaikwayon abin ƙaunata. Shi ko a ce za a jingina wai wani saɓani tsakanin annabi da wani annabi, dama yanzu in ba makaho ba mai hankali, in dai ba makaho ba, ta ya za a yi mai hankali yana auna annabi da waninsa? Sai muna magana son manzan Allah sai a ce ai wa'annan sun fifita shehu akan manzan Allah. Shi fa wannan batun cewa an fifita shehu akan manzan Allah, su dai wa'anda ba su san shehun su ke kirkirar magana kuma su ƙawata ta da abin da ransu yake so. Amma wani mai hankali, shi kansa shehun ba a so shi ba sai da aka ga manzan Allah tare da shi. Wanda gashi nan a cikin maganarsa ba wai a ce an kwatanta shi da annabi ko an fifita shi ba, a cewa yake daman wata ran Allah ya maida shi ƙasar takalmin manzan Allah. Ƙasar takalmi fa. Daman Allah ya maida shi aswaki da annabi zai yi amfani da shi. Kai in ba wannan bai ce dama Allah ya maida shi wata mukurwar ruwa da annabi zai shanye wata rana, shi kenan shi. Wanda ya kai wannan matsayin yake faɗin haka shine kuma za a ce an yi da a cewa wai shi da shi da annabi ɗaya ne? Shi Ibrahim ya ce a yana su ya ku mutane, musamman masoya da almajiran da suke cewa so almajiran shi Ibrahim. Wannan fa Inyas yake magana ba Idris yake magana ba, Inyas. Ayana su khallul hazla, ya ku mutane ku bar wargi, ku bar wasa, ku bar wargi, ku bar wasa. Shehu me kake so mu yi? Yace waqfu Muhammadan, in gan ku cikin masu bin annabi sau da kafa. To ni ban san wata masifa ce a wannan zamanin ba. Shi dai Inyas ɗin da ake faɗa ga abin da ya ci. To wai wa ake bi ne? Ba Inyas ɗin aka ce ake bi ba? Sai ce ba ni na ce ba, a ni abin da nake so in gan ku kuna bin manzon Allah. Kawai daga nan sai mutane suka buge suka ɗebo sharholiya kala kala, rashin hankali kala kala. Sai suka ce wannan rashin hankali shine bin Inyas ɗin. A ina ka gani? A ina je gari kaza na ga gun ka tare shehu, ba wani magana shehu wani, yau ga shehun da kansa yake magana. To magana wa kake so?
Na ce shi nake bi, shi wanda nake bin ya ce a ba ni za ka bi ba, in ganka tare da manzan Allah, in ganka kana bin annabi, kana bin karantarwar annabi, shine za ka zama nawa. Waqfu Muhammadan, ku kwaikwayi manzan Allah, wa illa, in ban gan ku tare da annabi ba, tarawni dahra, za ku ganni tsawon zamani, jadda bara'i, ina tsananta barranta da ku, babu ni babu ku har abada. Sai an yi magana sai wani ya ce ai ku ganewa ne ba ku yi ba, to fassara mana wannan larabcin. Shi larabcin me yake nufi?
Wane mutum, dakta?
To in ku je wannan shine Shehu Ibrahim yake, to wancan naka kuma shi a ina ya faɗa? Na je Kaulaha na gano, ni na yawan faɗa, kuma wallahi wannan aƙida ta ce, aƙidar kuma manya ce da muka gani a wajensu, cewa na je Kaulaha na gani, ba ma'aukai ba Kaulaha ba, ko Fas ka je kai, ko Madinar manzon Allah ka je ka gani, ba ma wani ba ne addini. Na je Kaulaha na gani, ba zai ce zama ma'auni ba. Na ga wani almajirin shehu ya aikata, ba zai zama ma'auni ba. Shin yana cikin abin da shehun ya je a ɗariƙa? Na gamu da wani matashi muna magana, yana ce min shi fa duk abin da za a faɗa musu, yana da wani shehinsa a wani gari. To wannan shehun nasa duk abin da ya faɗa musu kawai suna karɓan addini ne daga wajen. Sun ce shi shehun daga wajen wa yake karɓa? Sai ce daga shehu wani. Ce shi shehu wani daga wa yake karɓa? Daga Shehu Ibrahim. Ce to ni kuma ina faɗa ma daga Shehu Ibrahim din. Shehun ne ya ce wannan abin da shehun naka ya faɗa ma ƙarya ne.
Gaske.
To ba da kai da shehun ba cewa kuka kuna bin Shehu Ibrahim ba? In kuna da wani Shehu Ibrahim, shi yasa muke cewa Shehu Ibrahim ɗan na fa guda uku ne, ba ɗaya ba ne. Akwai Shehu Ibrahim sananne ɗan Abdullahi wanda yake garin Kaulaha, wanda raudarsa tana nan a Kaulaha, wannan sananne ne, an san shi. Shi ne ya zo Najeriya ya gamu da malaman Najeriya, suka yi ayyuka na alkhairi, suka ga alkhairi tare da shi, suka bi shi. Akwai Shehu Ibrahim ɗin maƙiyan ɗarika, suna da shehunsu, su kuma wannan shehun nasu wahami ne ya samar da shi, wani shehu ne da ya yi da'awar abauta masa, sai suka ƙirƙire shi, suka tsara shi, suka jingina masa maganganun da suka ga dama. Shine Shehu Ibrahim da suke faɗa. Wannan kan ba mu gan shi ba har yanzu, muna da jin labarinsa a bakinsu cewa akwai wani Shehu Ibrahim da ya yi da'awar abauta masa, ba mu san shi ba wannan Shehu Ibrahim ɗin. Sai kuma Shehu Ibrahim ɗin ‘yan tayi daɗi, su ma shi ma wannan ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Shi ne Shehu Ibrahim ɗin da ya ba da umarni a hole, a shagiya, a yi iskanci, a yi komi, sai ya ce komi ba komi ba ne. To wannan kan shi ma ba mu san shi ba. Shi kan wancan wanda muka sani ya ma rubuta wasiƙa ya ce bai yadda ka bi shi ba sai ka mallake ta. Kuma farkon wasiƙar abin da yake cewa wa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi ko fil aqwali wal af'ali bimtithalil awamiri wajtinabin nawahi. Duk wanda yake so a ce masa shi nawa ne, halinsa irin halina ne, to ga hanya ta yabi, hanya ta a magana, hanya ta a aiki. Wacce ce? Yace hanya ta a magana da aiki, in ganka a inda Allah ya ce a je, in rasa ka a inda Allah ya ce kar a ce.
Gaske.
In kai na ganka haka, yace to kai ne nawa. Yace wa illa, in ko ba haka kake ba, san zuciyarka kake bi da wasanninka, kana cewa kai nawa ne, wa ushhidullah wa ushhidukum anni bari'un minhu. Ina sa Allah ya zama shaida, kuma ku zama shaida, babu ni babu shi, kuma ban rabu da shi ba sai da Allah da Annabi suka rabu da shi. Sai ka yi magana sai a ce ai ba ku gane ba ne, shi shehu ya ba da kaza, ba da kaza. Ya ce wa ma qultum, duk dancan da kuke min anna muridi ya wa'a'ul mumtali'u min al-asrar al-hadarat salasa, cewa ai muridina ya cika da sirrin halara guda uku, fa na'am, gaskiya ne, walakin ita amma tambayar da nake muku, aina muridi minkum, waye muridin nawa a cikin ku? Kun ce muridina ya cika ko? To waye nawan a cikin ku?
Bayan samun muridin nawa yana da wahala fiye da can sai ba su waye muridan Shehu Ibrahim din? Ga sunan fa, irin su Shehu Muhammadu Jibrima ne, irin su ne.
Gagarau.
Mutanen da suka karar da rayuwarsu a tsakanin ibada da bin Allah. Alfasha su ba san ma a ina ake yin ta ba, ballanta na su santa. Tun da suka tashi suna ƴan ƙananan yara haka suka girma.
Allah kawai.
Tsakanin tilawar Qur'ani, karantar da ilimi. Yanzu duk magana Shehu Jibrima nan da ake, ana magana Shehu Jibrima, za a fara magana, ai wata rana ya taka ruwa da kafa, wata rana ya tashi ya yi kamar jirgi ya yi tafiya, wata rana haka duk za matacce ya zo ya tada shi. Shi ma wannan wani Shehu Jibrima ne na musamman da a bakin mutane ake jinsa. Amma Shehu Jibriman gaske irin su ne wanda Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale yake ba da labarinsa, ya ce ya zo garin guri ya same shi, ya ce kai ka ce zuciya biyu aka bashi. In ya fito da safe ya zauna a zawiyarsa, ya ce da farko wanda za ka fara gani sun mamaye shi almajiransa ne masu ɗaukan ilimi. Ka anna fi qalbihi fi tawfihi qalbayn lal adabi yasjil hadisa wa yuqri al qauma fi hilqin yaɗu wa yaktubu fi anin bila ta'abi. Yana fitowa ya ce zaka gan shi akan cinyarsa akwai takarda, nan gefe akwai littattafai, yana yin nazari, yana wallafa littafi, yana ba da karatu, ga ɗalibai na a gabansa suna ɗaukan karatu, yana ba su karatu. Can ana karatu sai ga wasu jama'a sun zo sun durkusa gaban, sai ɗaga hannu ya musu addu'a sai su tafi. Can sai ga wani ya fito daga gida, sai dan raɗa masa ana buƙatar kaza da kaza a gida, ta ce ku ja ku duba abu kaza. Haka a lokaci guda ɗaya yake gudanar da wannan, ya ilmantar, ya yi karatu, ya wallafa littafi, ya yi wa mutane addu'a. Wannan sanannen Shehu Jibrima ne. Amma akwai Shehu Jibrima kirkirarre wanda kowa in ya ɗebo kurarsa sai ji ai wata rana an yi wani abu kaza a garin kaza, Shehu Jibrima yayi kaza. Musamman mutane an rena mutane a shiga karkara ana cika musu tatsuniyoyi na ƙarya. Sai ka zo ka tsaye da mutum, a ina ka ji? Ya fara kama kame ta Yahya ibn Ma'in. Wani ya zo ya ja hadisi ya ce Yahya ibn Ma'in ya zantar mana daga malamin sa wane, daga malamin sa wane. Yahya ibn Ma'in suna zaune da Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbali ya kalle shi ya ce kai ka koya wa mutane wannan hadisi? Ya ce wallahi ni ma ban taba ji ba, yanzu yanzu na ji a masallacin nan wannan malamin yana cewa wai ni na koya musu. Ya ce bari a idar da sallah mu je mu ritsa shi ya faɗa inda na koya din. Imam Ahmad ya dinga dariya, ya ce malaman da aka faɗa dai malaman ka ne, kuma an ce kai ka koya. Mai bayani a masallaci yana fitowa bayan gama huɗu ba, sai ya ibn mai ya tare shi ya ce masa, malam, da ka karanta mana wani dogon hadisi mai fa'ida ta la ilaha illallah, wanda ya yi ta kafa ɗaya zai samu lada 70,000, za a gina mara gida 70,000 a gidan al. Ya ce ƙwarai da gaske, da gawa kaji? Ya ce daga malamin mu ya ibn Ma'in, daga malamin sa, daga ya kara kawowa isnadi. Ya ce ka gani na? Ya ce ni ne Yahya ibn Ma'in. Ya ce na rantse da Allah wallahi ban taɓa jin wannan hadisin ba, yau na fara ji a gabakin ka. Ya ce to an kai ne Yahya ibn Ma'in, an gaya ma kai kaɗai ne Yahya ibn Ma'in a duniya, mun ji daga wani Yahya ibn Ma'in ɗin da. To kaga sun ƙirƙiri wani sabon Yahya ibn Ma'in wanda kwata-kwata babu shi a duniya. To irin wannan masifa ce. Kawai mutane ya zama a ce da tatsuniya da ƙarya da kurafat mutum zai ci abincin. Kuɗi kake so ka tafi gona mana, ga barkono nan yana yi yanzu sosai da tumatir da sauransu, sai Allah ya baka. Da albasa, in ji injiniya da ke shi ma manomi ne. Duk da za mu fito da sabuwar fatawa, ita ma albasa ya kamata a fara zakata da tumatir din da barkonan gaba ɗaya. Allah ya maimaita mana su Malam Sani marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya kara musu lafiya da dukkan shugabanninmu da manyanmu. Zan dakata haka, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, na san akwai tambayoyi kila, amma idan na baka abin magana